Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau 10 ne ko? Ne 10 ga watan yin haihuwar Isa alaihi salatu 26, wanda dai ina tunanin kamar 21 ne ko da 2 ga watan Shawwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda Allah mai kwame komai ya sake dawo da mu a wannan zawiya mai albarka, ci gaba da karatun littafin mu, shine littafin da ake cewa Arba'una Hadisi na Imam Nawawi. An san rana wata yau abin da ya kawo cewa ba a yi karatu na wannan littafin ba, amma an yi karatu tun an yi bakon shehi dan shehin mu, shine Malam Suleiman daga Lagos, dan Ashek Malam Ba'are kenan ko. To ya zo nan ya shayar da mu abin da Allah ya sanar da shi gwargwado kuma fahimta, wanda Allah subhanahu wataala ya albarkace mu da zuwan shi, kuma mu haƙaru a gaba ɗaya a garin nan gaba ɗaya, wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ladar ziyara, kuma ya ƙara mahaifinsa lafiya, kuma ya sa ya gama lafiya da iyayensa, kuma ya shirya muna gaba ɗaya da mu da iyayenmu da ƴaƴanmu gaba ɗaya, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Za mu ci gaba da karatu a wannan littafin mai albarka. Ina jin kamar hadisi na takwas ne ko na bakwai. Hadisin Ibn Umar ne, na nawa ne? Hadisi na takwas kenan, hadisin Abdullahi dan Umar. Wannan Abdullahi dan Umar ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana shi Abdullahi dan Umar ɗa ne daga Sayyidina Umar, Umar bin Khattab. Sayyidina Umar dan Khattab shine ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda kowa ya sani, yana da ɗimbin tarihi wanda ba lokaci a kawo tarihinsa. An san dai ɗaya ne daga cikin sarakunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana shine mahaifin Sayyidatina Hafsa, matar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma shine na 40 a musulunci. Amma saboda ƙarfin niyya da ƙarfin imani na Sayyidina Umar, sai da ya koma shine na biyu a addinin musulunci, shine na 40 a musulunta. Ya musulunta hijira, ya musulunta annabta na da shekara 5 da wani abu. Amma kuma da yayin ƙura da yake ƙarfin imani, saboda an ce alfauzu liman sadaqa la liman sabaqa, ma'ana rabo, samun rabo yana daga wanda ya gasganta, ba wanda ya riga zuwa ba. Sai ga sai na Umar ya zama na biyu, balle shine ma amirul mu'minin na farko, shine sarkin musulmi na farko, sai na Umar. Kuma bayan haka an san da aka ta hijira daga Makka zuwa Madina, dukkanin sahabban na mafi yawan su kan na aifatahu Makka sun taye sun yi hijira ne ɗaya bayan ɗaya, wasu su ɓoye, wasu su canza kama, wasu su rufe fuskokinsu, wasu su canza hanyoyi. Amma shi Sayyidina Umar shine kaɗai mutumin da ya tayi hijira ya gaya ma duniya, ya je Makka ya yi ɗawafi, ya shelanta ma duniya gaba ɗaya shi fa zai yi hijira zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. In akwai wanda ya ga zai iya tare shi, sai ya tare shi. To wannan sai na Abdullahi dan Umar ɗin, abin jin daɗi, da shi aka yi wannan hijirar. Ma'ana shi ma ya musulunta tun ana Makka, kuma da shi ne babansa suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma shi ne sai na Abdullahi dan Umar ɗin, ma'ana saboda jin daɗi har yau jiya sai ka ce ana ce malamai suna ce asafful asanidi, ma'ana mafi yawan ingantattun hadisai waɗanda duniya take tinƙafo da su. Duniya tana tinƙafo da hadisan Sayyidina Bukhari da Muslim. To hadisan Bukhari mafi yawansu, dukkaninsu mafi yawa inda Buhari yake majinginar da shi in ya rige ya kai na ya kai ƙarshe shine hadisan Sayyidina Imam Malik. Imam Malik kuma bai da wurin da yake danganawa ya miƙe ƙafafu sai daga ɗaliban Sayyidina Abdullahi dan Umar. Da aka ce wa an Maliku wa an Nafi'u an sayi an Abdullahi Umar, wa an Nafi'u an Maliku an Abdullahi Umar. In ka ji yawanci a Muwatta Imam Malik, duka mafi yawa hadisan dai na Sayyidina Abdullahi dan Umar ne, wanda aka samu Nafi'u, Maliku ya samu daga Nafi'u, ya samu daga Abdullahi dan Umar. To wannan Abdullahi dan Umar din shine ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin shine hadisi na shida, na takwas a jerin hadisan arba'una hadisi. Yake ce alhadisi saminu, hadisi na takwas. An ka ce as-saminu, ma'ana kalma a larabci ana ne na takwas. Wannan ya ce an Abdullahi Umar an Ibn Umara radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullahi wa yuqimu salata wa yutu zakata Fa iza fa'alu zalika asammu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bi haqqil islam wa hisabuhu ala Allah. Wannan hadisin shine aka ce hadisin Abdullahi dan Umar, ba shine hadisin shi na farko a ya rawaito hadisi na uku nake tunani a can baya. Ɗan uwa na Sayyidina Hafsa, Sayyidatina Hafsa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi ya ce ya rawaito wannan hadisi, ma'aiki yake cewa, ya ce an Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara mashi yadda da shi da baban shi Sayyidina Umar gaba ɗaya. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa ma'aiki mai tsira da aminci Allah ya ƙara tabbata gare shi, ya kawo shi ya ce anna na ta'akidi, ya ce ƙala, ya ce umirtu an uqatila nasa, an umurce ni, ma'aiki yake faɗa, an umurce ni da in yaƙi mutane hatta ya shaɗu Allah ilaha illallah, sai sun shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ma'ana sai mutum ya karɓi imani, ya karɓi musulunci, to shine ma'ana ya kuɓuta a takobin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Hatta shaɗu Allah ilaha illallah wa anna muhammadin rasulullahi. Anan ta wata hikima ta manzo Allah bai ce wa annani rasulullahi, sai ya kawo sunan shi ya dora, ya ce wa annan muhammadin rasulullahi, su shaida cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Bayan ka karɓi kalmar tauhidi kai wannan, sai ce to wai qimu salata, kuma su tsaye da sallah kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarta tsaye da sallah. Wa yutu zakata, kuma su tsaye da zakka, ma'ana su bar zakka. Allah baka abin zakka, kuɗi ne, dabbobi ne, ma'ana aikin kayan amfanin gona ne, ka sayar da zakka. Fa iza fa'alu zalika, yayin da mutum ya aikata wannan, asammu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bi haqqil islam wa hisabuhu ala Allah. Lokacin da mutum ya rige ya gama wannan, to ma yake ce an katangance shi daga jinin mutum da kuma dukiyar mutum, sai dai bi haqqil islam. Haqqil islam shine in mutum ya kashe mutum ana shari'a musulunci, shi ma sai a kashe shi. Haka kuma in mutum ya yi zina, wal iyazu billahi, shi ma in ya taɓa aure sai a kashe shi. Haka in mutum ya yi ridda, ya ma'ana aka ce da ki musulunta kwana 3 aka bibiye shi bai tuwo ba, to shi ma sai a kashe shi. Wannan su ne hukunci, ba an ce wasu kaɗai ne ake kashe mutum daga baya ba bayan ya karɓi musulunci, amma dai wannan suna abubuwa guda uku waɗanda su ne da aka fi isti'imali a kansu. To a wannan hadisin shine sai wasu suka ga kamar ya kawo iskali na iskali, ma'ana mutanen da suke ɗauka hadisi suna muhimmanta shi sama da Alƙur'ani. A nan suka samu rabuwar kawuna da ɗaya daga cikin wasu mutane. Na farko, shi wannan hadisin ya nuna kamar yadda ake ma'ana a larabcin shi, kamar yana nuna musulunci dole ne, in baka musulunta ba a kashe ka. Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, ma'ana an umarce ni ne in yaƙi mutane sai sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma sun yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma shi ma'aikin Allah ne. Kaga a larabcin hadisin abin da yake nuna lalle haƙiƙa shiga musulunci dole ne ko a kashe ka. To in ka ɗauki wannan, sai kuma ka ɗauki ayin Alƙur'ani cikin Suratul Baqara, la ikraha fid din qad tabayyana rushd min al-ghayy. Da in ka ɗauko wannan ayat, ka ɗauki wannan hadisin, sai haka kamar an samu ma'ana kamar an samu saɓani. To kuma an sani ne duk ma'ilmanta sun san ba yanda za a yi maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta saba da maganan Allah. Saboda menene? Da maganan Allah da maganan manzon Allah duk an same su ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A kowannensu da inda yake istimal. Shi Alqur'ani abin da yake nunawa haƙiƙa ba a zuwa a yaƙi mutum a ce sai ya musulunta dole. Bal ma an san yaƙi yana da mataki guda uku. Za a zo a same ku a ce ku musulunta, in kuka ce ba za ku musulunta ba, sai a ce kuma ku bari na ƙasan ku su musulunta in suna buƙatar su musulunta. Sai kuka ce su ma ba za su musulunta ba, sai a ce ku ba da jizya. Sai kuka ce kuma ba za ku ba da jizya ba, to wannan kan shari'a ta yadda a yaƙe ku. Ehe, ta yadda a yaƙe ku. Amma in kuka ce a'a, ku ba za ku musulunta ba, amma kun yadda za ku ba da harajin da gwamnatin musulunci ta ɗora muku, kuma a zauna zaman amana, kamar yadda dai muke a Najeriya, za a ga musulmi gwamna, mataimaki kafiri, ko shugaba gwamna, shugaba musulmi, mataimakin shi aka san haka. To in haka kuka yarda da wannan, to babu dama a je a yaƙe ku.
Kaga abinda ayin Qur'ani yake, amma magana cewa hadisi yana shahi Alqur'ani, wannan ai duk duniya ku duk mai hankali ya san ba za a taɓa yiwa ba a ce aya, ma'ana hadisi ya shahi Alqur'ani. To anan shi kuma hadisin menene fuskar shi, ma'ana me dalala ɗin shi? Shi fa abinda manzon Allah yake ni, mafi yawan malamai sun fassara cewa a ba wai ma'aiki na ne duk inda aka ga mutane kawai a kama su da yaƙi ba. A wa'annan mutanen da Allah, manzon Allah ce an umarce ni na yaƙe su, a daidai mutanen da suka taso aka yi gaba da gaba da su ne, ba wai mutanen da ba su taɓa ku ba, suna zamanin su ba saɓani tsakaninku, a'a, kawai kuna naku, lakum dinukum waliya dini ɗin da aka ce a sai ku tashi kawai ku yaƙe su, ba haka ake nufi ba. A mutane ne an sa yaƙi gaba da gaba, to nan kam ba magana ku fasa, sai sun yi, ma'ana sai sun karɓi musulunci. Ko mutane ne kamar irin yaƙin Ahzab, wanda kowa sani mutane ko suka haɗo mutane a garin Madina, ba shiri, ba aike, ba komai. To kaga shi kuma a nan lokacin a'a, ba a buƙatar wai a tsaya sai an karɓi ma umarni. An san yaƙi dama dai in aka tashi yaƙi ana cewa da mata da ƙananun yara duk ba an ɗauke musu yaƙi. Amma in aka riya aka faɗo a garinku, ai wannan kan ko jariri in zai iya kare kanshi ya tashi ya kare kanshi, nan ba a buƙatar umarni a gurin kowa, kowa zai tashi ya kare kai. Amma ba ana niyya a duk inda ka ga musulmi, a wanda ba musulmi ba kawai ka yaƙe shi. Wannan kuma kowa ya riga ya san wanda yake da tarihin musulunci. Ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya isa Madina, ba a fara komai ba sai da aka fara rubuta wasiƙatu salam ɗin wanda aka rubuta, wadda ma'aiki da musulman da suka tashi daga Makka suka je Madina, da muminan da aka samu Madina, da sauran mutane gaba ɗaya, sai aka rubuta wasiƙa kamar a ce kundin tsarin mulki na zaman lafiya, wanda gaba ɗaya a garin Makka, da wanda a musulmi da wanda ba musulmi ba, da muhajiri da al'ansar, duka kowa ya ɗaukan makanshi za a kare ƙasa. A nan ba a kare addinin musulunci ba, a kare ƙasa, saboda in ƙasar ku aka zo aka ci ta da yaƙi, kamar an ci addinin ku ne, saboda me? In ba zaman lafiya addini ma ba zai yi ba. To sai ma'aiki aka sa do aka, ma'ana aka yarjejeniya, duka wanda a garin Madina gaba ɗaya kowa ya ɗauka ya lasa takobin cewa ba zai bari a yaƙi musulmi, ma'ana musulmin Madina ba na farko, sannan kuma ba zai haɗa baki da wasu mutane a zo a yaƙi musulmin Madina ba, saboda mi? A nan ana kare gari ne. To kaga da a ce wannan hadisin yana magana ma'ana a larabcin shi, a kamar abin da zo a larabci, to da kaga waccan wasiƙar da sai a ce to ya haka kenan, kasantuwar ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama dama ya zo ne a duniya, ba ya zo ya yaƙi ba, a'a, ya zo ya gudanar da addinin musulunci. Ma'ana in an karɓa, saboda akwai suka karɓi musulunci ba tare ma an yaƙi ba, komai ba a yi ba, suka karɓi musulunci. Kaga da yaƙi ne mahallin shahidina, da shi za a yi ta yi. Bal ma a tarihi an ce duka 27 wanda ya je da kanshi, sai kuma wanda aka je ba da shi ba. To kaga ko a cikin shekara kusan 10, da a ce yaƙin ne kawai dare da rana, ai a shekara ɗaya za a zuwa irin waɗannan yaƙin gaba ɗaya. To ashe yaƙi ba shine mahallin shahidi ne ba, kuma kowa dai ana buƙatar da zaman lafiya. Dama dai yaƙi ba an kawo shi a yi shi bane sai in an rige an ƙure ku. Lokacin da aka ƙure ku ba yanda za ku yi, to shine aka saukar da ayan uzina. Don in ba da aka ƙure mutane ba, an san a garin Makka duk zaman da aka yi shekara 13 ba awa ma'aiki umarnin yaƙi ba. To shine ma ashe kaga in aka ƙure mutum lokaci yayi ya ba yanda zai yi, to doka ta ba shi damar ya kare kanshi. A shine ni ji wani malami je yana wani bayani mai daɗi a Sharuf na Zaria, Sharuf Awwal, yake cewa yaƙin da Iran take yi yaƙi ne wanda a Alƙur'ani daidai yake, a hadisin manzon Allah daidai yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku yi gurin ma'ana haɗuwa da abokan gaba, amma lokacin da su haƙure ku ba yanda za ku yi, to ku kare kanku. To kaga inda za ka fahimta, ai ita ƙasar ba ai ta tashi ta kai yaƙi a ƙasar ma'ana maƙiya ba, a'a, su ne suka fara kai mata yaƙi. To shi kuma dama addinin musulunci ya ce ka kare kanka ko wala taqtul anfusukum, kada ka yadda ka kashe kanka. Ka kashe kanka ko shine ka kare kanka. In har ya kasance har a zo a dake ka ka kasa kare kanka, ai wannan mutum ba mutum bane. Ko mutum ya zo ya ta zagin ka, an san zagi rama bai da amfani, amma dai ka ce mai iya ce maka shege, ka ce kai ba kai ne shege ba, to ba sai ka ce a shine shege. Amma duk abin da aka ce mutane za ta as-sukutu rilam. To ashe in dai za ka kare kanka, wannan ba ka yi ne don ka yi ta'addanci ba. Shehu mai yana cewa la'annan nabiyyun Hashimi dahar magaza Bale sadda udwanin wa radda dalala. Yace ai ma'aiki bai zo ne dun ya yaƙi ba a duniya, ya zo ne da dun ya taushe abokan gaba kuma ya ɓati, ma'ana ya gyara ɓannar da aka yi. A taƙaice kenan dai har yau wajiya wannan hadisin ba yana nuna damar duk wanda ka samu kawai ka yaƙa ba. Abinda addinin musulunci ya kawo zaman lafiya wa kowa wa kowa, don in babu zaman lafiya, kowa ya san da sadda aka tashi za a je ma'ana sulhun Hudaybiya wanda aka yi lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajahu, wanda kamar shine dai sakatare, wanda shine yake rubutu. Ka san inda ba addinin musulunci yana neman zaman lafiya ba, shi kaɗai Sayyidina Ali zai iya tunkarar Makka yayi wini akan ta, saboda Allah ya alƙawari ba zai mutu wani yaƙi ba. Amma duka aka karɓi wanda an ka kalli wasiƙan ko kuma yarjejeniyar a addinin musulunci, za a ga kawai musulunci aka danne. Saboda a ciki dai na farko dai tashin farko suka ce ba su yarda a sa sunan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga wanda Sayyidina Ali aka ce goge, ce ba zai goge ba. Har wasu suna ganin a karatun da muka yi na wani a shekaran jiya nan ko aka cewa da'a, ma'ana da'a da alhorma. Na kawo musu yawanci ai akwai abin da aka ce ma da'a, akwai abin da aka ce ma alhorma. Har nake kawo mai cewa kamar misalin da shehu mai yake yi, yake cewa abin da alhorma daban, da'a kamar mutum ne ɗan shekara kila 80 ko haka, sai ya auri mata a gidanku, yarinya wadda kun girme ta, kila ma ya ji kanya da ita, sai ta yi mai laifi. In ta yi mishi laifi, sai ya ce kai ɗan shehe ce ka tahi ka zane ta. To kaga in ka yi umarni ka zane ta, ka yi ɗa'a. In kuma ka ƙi zane ta, ba ka yi laifi, saboda alhormar cewa wannan wa matar babana ce. To kaga a lokacin ai umarnin manzon Allah umarni ne kawai, shari'a ce direct. Amma Sayyidina Ali ba ya ƙi bin umarni ba ne saboda a'a bai san ko a'a, ya san alhorma sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmi a goge a wannan lokacin. A wani malami, ba zan faɗa ba, yake cewa da wani ɓarayi ne ya ambace wasu mutane, ce ai da su ce ai manzon Allah ce, tun ba za su goge. To manzon Sayyidina Ali ya ƙi gogewa. Kaga tun nan za ka ga ai addinin musulunci bai kamata ya haka ba. Na biyu kuma suka ce duk mushriki wanda ya tashi daga Makka ya gudu ya zo Madina, za su je su dawo da abinsu. Manzo Allah ce ya yadda. Na uku suka ce ko ƴan mutum ya fanfaro daga Madina ya dawo kuma ba za a biyo shi ba. Ya ce ya yadda. Abin da kasa a gane, ba wai tarihin yaƙin ba, tarihin zaman nake son in kawo. A da addinin musulunci ba zaman lahiya yake da buƙata ba, ai da haka ba za ta faru ba. San ko ana fahimta ba. To kaga ashe cewa wannan hadisin ba wai yana nihin duk wanda ka gani ba kawai ka farmai da kashi, wai kafiri ne ba musulmi ba ne. Bal ma addinin musulunci farko farko wanda ya fara bishara da addinin musulunci ba musulmi ba ne. Wanda ya fara bishara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne ba musulmi ba ne. Kowa san shi, wanda Warqat bin Nawf, wanda sayyidatuna Khadija ta tafi da shi, dan uwanta ne, wanda manzon Allah da kissa dogo, hadisi dogo dai a hadisin Bukhari, shine hadisi na farko a Bukhari ko, wanda yake magana akan cewa mafarkin da ma'aiki yake yi, ƙarke dai aka tashi aka ta yin dan uwanta take labarta mai abin da ma'aiki yake gani, har yake cewa kai con shi da zai zo mai lokaci zai zo yana da ƙarfi da ya taimake shi. In kuka bayyanta wannan mutum ba musulmi ba ne, ashe da ba su da amfani kwata-kwata, to da ba za a ɗauki wannan magana tasu ban san ko ana fahimta ba. Musulunci ya fara dogara da wanda ya fara wa manzon Allah bushara kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum Kirista ne. Na biyu, a da aka yi hijira daga Makka zuwa ƙasar Habasha, wanda ya karɓi musulunci har 'yan shekaru, har sahabbai suka ɗan miƙe ƙafa, ko kuma in ce suka miƙe ƙafa a lokacin wanda duk duniya lokacin babu hauka 'yan ba nan ba, har yanzu ka fahimta, shi ma a daidai lokacin da ja shi ba musulmi ba ne. Ashe kaga a addinin musulunci akwai abin da kafiri zai iya wa musulunci wanda kila wani musulmi ba zai iya yi ba. San ko ana fahimta ba. Mutumin da ka zo an bi ka ya kashe ka, a kashe ka, ya kare ka, ya saka gidan shi, ya tsirar da kai, da mutumin da shi ko musulmi ne ya ɗauka takobi zai kashe ka a daidai wannan lokacin, ba sai na tambaye ka wane hi maka cikin su ba, ba sai an tambaye ka ba, kowa ya sani. To kai kuma ka sani akwai musulman da da za su ganka in suka san sa kashe ka ba wani abu, haƙiƙa sai sun shahadantar da kai. Wannan ba ma son mu dawo da abubuwan da a baya, amma duk wanda zauna Zaria 2007 ya san abin da ya faru zuwa 2008, abin da ya faru, aka rinka shahadantar da wasu bayan Allah ƙiriƙe wanda kowa ya riga ya sani. To kaga daidai wannan lokacin a wa'annan bayan Allah, ma'ana akasin To kafirai sun yi musu wannan musulmai, ba san ko ana fahimta ba. To ashe kaga wannan hadisin ba yana nuhin duk inda kaga kafiri kawai abin kashewa bane, akwai abin amfani gare shi. Da aka yaƙin Uhudu, lokacin da aka yaƙin Uhudu, kowa san mun ji jiki ko ya rige ya faru. Lokacin da Abu Sufyan kan ya musulunta, ya sake dawowa bayan ya arta da gudu, bayan ya sake dawowa ya sake ɗaukar galaba, wanda shi ma ya zo ya yi propaganda a lokacin, shi ma ba musulmi ba ne. Ya zo ya ba shi tsaro, yake ce mishi, ina za ka? Yace za ku je su ƙara al'umma, ma'ana su ƙarasar da al'umma annabi Muhammadu. Yake ce mishi, aiko gashi nan ya zo da mutane, ma'ana in ka duba saman su ta haɗe da ƙasan su, ma'ana ya bashi tsoro, ya gudu ya koma garin Makka. Ina fata an fahimta. Kaga shi ma yanzu hawan wannan mutum ba musulmi bane. Kaga ashe kowanne irin mutum dai da kwai abin da zaka zare na amfani gare shi, akwai kuma abin da zaka zare wanda baya da amfani. Musulman ma zaka zare wanda saboda in ka duba hanyar shi ma yaƙin Uhud, wanda yayi sanadiyyar karewar yaƙin Uhud ba za ka ce mishi kafiri ba. Shine wane ne? Abdullahi bin Ubayyu. Ya raba mutanen Madina, ma'ana mayaƙan, ya raba su gida uku, ya yanki kashi ɗaya taho da shi. Kaga a lokacin, to kaga kafirin da yayi wannan abun ya fi shi, ba san ko ana fahimta ba. A taƙaice dai kowane irin mutum yana da abin da zaka amfana da shi, yana da abin da kuma zaka bar shi da abin shi. Wannan hadisin hadisi ne wanda Bukhari ya rawaito da Muslimu. Sai ma ake ce kuma wa hisabuhu ala Allah. Hisabuhu ala Allah shine abin da mutum ya rige yayi, ma'ana muka faɗa cewa kamar ko wal iyazu billahi, ko yayi zina, ko yayi ya sha giya, a yayi zina, in mutum ya zina ya taɓa aure, to jinin shi ya halatta a shari'a musulunci. In mutum kuma ya kashe mutum, to shi kan ko bai taɓa aure ya kashe mutum, to shi ma za a kashe shi. Haka mutumin da ya yi ridda, shi ma shine cewa hisabuhu ala Allah ta'ala. Wannan in mutum ya kai haka daidai wannan wurin, amma in ba su ba, ba inda shari'a mun zace kawai ka farma kafiri da yaƙi ko haƙo ne dukiyarsa ko haƙo ne wani abu nasa, saboda balma in ka yi ai za a zo a ƙona ɗan uwanka, ka kai ka jama ɗan uwanka, wanda kuma da ma dai Allah ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi wa yasubbu Allah adawan bighairi ilmi ko. To ba ma wai su ba, a'a, gumakan su ma an hana ma ka zage su, saboda in ka zage su za su zagi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaga a hankali kai ka ja mu Ubangiji zagi. Bal ma akwai hadisi da ma'aike yake cewa mutum zai zagi iyayensa. Sabai suke mamaki, suke riƙe baki, ya ce ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Yace ayan ka zagi mahaifiyarka, sai mai ramawa shi kuma ta zagi mahaifiyarka da mahaifinka, a daidai lokacin kai ka zagi mahaifinka. Wannan hadisin ya riga ya kai ƙarshe, za mu shiga hadisi na tara. Akwai lokaci? Eh. To sai hadisi na tara. Wannan hadisi na tara shi ma hadisin wane ne? Abi Huraira. Aba Huraira ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana ce da shi farko kan ne musulunta a ce shi Abdulshams, bayan ya musulunta ake kiran shi Abdurrahman bin Sakkar. Sunan shi kenan na yanka wanda ma'aiki ya sa masa bayan ya musulunta. Amma daga baya ta'ammalinsa da mage, suna cewa mage, suna cewa kyanwa, ko wasu mutanen kuma suna cewa kuliya, irin mutanen Maiduguri da nan gabacin da suna cewa kuliya. To a ta'ammalinsa da wannan dabbar shi yasa ake kiran shi Aba Huraira. Mutum ne wanda yana da ban mamaki ta hanyar ilimi. An san dai ya musulunta dai, suna ce ya musulunta bayan an dawo yaƙin Khaibara ko kuma shekarar yaƙin Khaibara, kusan shekara na bakwai kenan a hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma zaka ji Aba Huraira na ruwaito hadisai ba ma wai na lokacin musuluntarsa ba, a'a, lokacin ma ana Makka, ba ma yakan nan a hijira ba, tun ana Makka, saboda tsananin ta'ammalinsa da ma'aiki da kuma bibiyan ilimi. Shi mutum ne wanda ba yana fita waje wasu abubuwa, mafi yawa duk rayuwarsa ta ƙare a masallaci. To yana da yake koyar da bayan Allah, kuma tana yake samun ilimi, shi ne ake kiran shi Aba Huraira. Ya rawaito hadisai da yawa, bin daga cikin mafi yawa daga cikin da kutubu sitta, da wahala ka samu mutum ɗaya wanda ya rawaito hadisan Aba Huraira. Da wahala, da wahala ka samu mutum ɗaya wanda ya ruwaito hadisai mafi yawa, ma'ana hadisan suka kai hadisan Aba Huraira yawa. Ya ruwaita a wannan hadisin kawai yana da hadisi sun kai kusan tara nake gani a iya wannan littafin, in tara in takwas. Wannan duk hadisan Aba Huraira ne. Ma yake cewa nan wa an Aba Huraira Abdullahi bin Rahman, Abdurrahman bin Sakar, dama mun ci sunan shi kenan Abdurrahman bin Sakar, radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi Fatuhu min mastata'tum wa inna ma ahlaka allazina min qablikum kasratu masailin wa ikhtilafi ala anbiya'ihim. Wannan hadisin yana tsoratarwa akan yawan tambayoyi, saboda lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya musulunta, inda ya musulunta ya tare a gaban ma'aiki, to ba tambaya. Ba wai an hana shi tambaya ba ne, a'a, shi kawai kwarjini ba zai bar shi aikata abinda ake aikata a safiya kawai ya ishe shi. Za ka yi duk inda aka zo aka tambaya mai, za ka yi an ce a'a, mutum ne ya zo, ko balarabin da ƙauye ko wani mutum, amma da wahala ka ji suna yawan tambayoyi. A wani malami har ya kai yake cewa duka sahabban manzon Allah, tambayar da suka manzon Allah sun zo alqur'ani bai wuce guda 15 ba. Ya kace ya sa'alunnaka, ya sa'alunnaka, ya sa'alunnaka, ya sa'alunnaka. Yace dukkanin su ba su ce guda 15 ba wanda suka ma'aiki, duka ba sa tambaya. Ba sa tambaya wai a'a ka ansa doka, a'a, iya abin da ake yi kawai ya ishe su. Ma'aiki yake cewa dukkanin abin da na hane ku akan shi, dama shi inda aka ce sashen hani ne, wajen umarni ne aka ce ka yi gwargwadon ikonka, amma wajen hani ba a ce an hana ka zina amma sama sama, ba a ce an hana ka shan giya amma in kai yau ma'ana ka ɗan tsallake kwana ɗaya ko kwana 2.